Ya canja mana wannan irin lamari domin mu samu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Musamman mu dai a mu 'yan Tijjaniya, muna da garanti daga Shehu mu Shehu Ibrahim Kaula. Ranar da lokacin da aka yi mulkin 1966, Shehu ya gaya mana muna Kaula, kar ku damu, ba za ko irin kowace irin gwamnati aka yi a Najeriya ku damu, daga yau ba za a sake gwamnati a Najeriya wanda za ta cuci almajirai na ba. Ya gaya mana Kaulaha lokacin su Abdulmaliki sun ji tsoro, muna tare da su a can aka yi juyin mulkin su da shi da abokansa da manyan mutane cikin ƙarshen azumin wannan lokacin da aka ji tsoro. Shehu ya ce kar ku ji tsoro, ba abin da zai faru, ba za a sake yin gwamnati a Najeriya wanda za ta cuci almajirai na ba. To ya jama'a musulmi, mu mai da hankali, mu kula da farillanmu, mu kula da abubuwan da Allah ya haramta mu nisance su, mu kula da son Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da girmama sha'aninsa, da son Shehu Tijjani radiyallahu anhu da girmama sha'aninsa, da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama sha'aninsa, kamar yadda muka taru a nan yanzu don girmama sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma sai ruwa ya riga mu ya zo yana yi, to mu kuma ba samu damar mu yi ba. Amma wannan zaman da muka yi ma Allah ya riga ya yi. Muna fatan Allah ya samu daga cikin ba zaɓuwar barka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya maimaita mana, Allah ya ba da lada. Wanda wannan taro dukkan bukatunsu da suke nema a cikin wannan taro, Allah ya bukatun. Duk abin da ake nema samu, domin an riga an yi niyya. Ni min khairun min amalihi, niyyar mu'mini ta fi aikin mumini, domin aiki ne ke kaiwa mutum aljanna, niyya ta riƙe shar abada. Gama. A ko biyar ne za a karɓi wannan abin ne? Akwai wani ne a can? To alhamdulillah. Yau alhamdulillah mun riga mun yi maulidin mu kenan. Idan ka ji mutum yana sukan maulidi da na faɗa da zu, rashin ilimin ne ko kiyayya ne ta Allah sallallahu alaihi wasallama da rashin rabo wanda kawo kiyayyar manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba, Allah yana gaya wa annabi, karanta musu labarin wane, karanta musu labarin wane, watlu alaihim naba Nuhin, watlu alaihim naba Ibrahim, wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa Yaquba ulil aidi wal absar, wazkur fil kitabi Ibrahim, wazkur fil kitabi Musa, wazkur fil kitabi Isma'il, wazkur fil kitabi watlu alaihim naba abnai Adam. Kowanne daga cikin annabawa guda 25 ɗin nan duk Allah ya sa an karanta mana tarihinsu a Ƙur'ani. Saboda haka ne ashe kenan muna buƙata a karanta mana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake yin wannan maulidi don a cusa soyayyar manzon Allah cikin zuciyar yara da matasa da waɗanda ba su yi karatu ba irin mu, da kuma waɗanda suke ba san ma musuluncin ba. In sun ga ana rigima, menene wannan? Shi ai birthday ne na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To lalle za su san matsayin annabi a gare mu sallallahu alaihi wasallama. To yanzu tun da yake mun zo lokacin sallan azhar, abin da ya dan saura din, inda wasu yan tambayoyi sai a tambaya mu gani wanda za mu iya amsawa. Akwai tambayoyi?
Assalamu alaikum. Kafin masu tambayan su zo, hafizai mahaddata Kur'ani, kamar yadda muka saba nuna su ayar Allah duk shekara, muna son a samu wanda za su faɗa inda za su karanta a cikin ayoyin Kur'ani. Da Allah a ba mu inda ake so su karanta. Wa tilka hujjatina ataina Ibrahima. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم، واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة، فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Alhamdulillah, mun yawo da irin waɗannan yara don jawo hankalin musulmi, kar su ce zamani ya lalace. Zamani bai lalace ba mu a wurinmu, alhamdulillah. Kar su ce ilimi ya taɓarɓare, mu a wurinmu jami'a ilimi bai taɓarɓare ba. Tunda muna samun yara masu shekara 7 suna haddace Ƙur'ani, to zamani bai lalace ba. Ko muna challenge waɗanda ba musulmi ba su samo mana ɗan bature ko ɗan Amerika ko ɗan Ingila ko ɗan ko ina ne ba dai, yaro ne mai shekara 7 da haihuwa, amma ya haddace wani littafi mai shafi 700. A kawo mana yaron, a kawo littafi gani, ba wani littafin da ya tara kowane ilimi ba, kowane littafi da mai shafi 700, yaro mai shekara 7 ya haddace shi. Ba su da shi, ba su da yaron, ba su da littafin. Amma mu muna da yara masu shekara 7 7 kuwa sun haddace Ƙur'anin nan wanda yana da shafi fiye da 700 a wani rubutu, 700 a wani rubutu ko kasa. Wannan challenge ne ga dukkan kafiran duniya gaba ɗaya don su san Alƙur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammadu gaskiya ne, addininsa gaskiya ne. Kuma muna gaya wa waɗanda suke cikin musulunci, amma masu cewa Tijjaniya ba ta da kyau, ba ta da kyau, ba ta da kyau, ko ma kafirci ne, to su samo mana yara a cikin 'ya'yansu masu shekara 7 7 sun haddace Ƙur'ani, tunda suke abin da suke ai mai kyau su a ganin su. To haka ne muke yawo da waɗannan don wa'azi, don kuma neman hujja. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Akwai wani wanda ya zo ya tambayi yanzu nan, ya ce fayarsa ya ce wai kwanan baya na faɗi muguwar magana game da Shekarau, tsohon gwamnan Kano, Na ce gara Jonathan da shi. Ni ban ambaci sunan gwamna Kano Shekarau, ban ambaci sunan Jonathan ba. Abinda na ce, wurin zaɓe kowane mutum zaɓi masoyinsa. Kowa ya zaɓi masoyinsa banda masoyinsa. Masoyi da Hausa iri biyu ne. Mai son ka masoyinka ne, mai sa ka masoyinka ne. To, ganin mai son ka, ka zaɓi mai suyanka wanda zai soya ka. Na ce in dai aka rasa wanda za a jefa ƙuri'a sai ɗan Izala da kafiri, in an samu na uku, mutumin da ba kafiri, ɗan Izala musulmi zalla, to ɗan mu ne za mu jefa masa ƙuri'a in ba mu samu ɗan ɗari ba. Amma in dai ya rasa sai ɗan Izala sai Kirista, sai mu duba maslaha. Shi Kirista dai bai san Shehu Tijjani na ba balle ya zage shi, bai san ɗariƙa ta ba balle ya zage ta, bai san jauhara ta ko salatul fatiha ko kyalle na balle ya zage su. Kirista ba ya ɗaura lasfika a cocinsa yana zaliyanmu, yana zagin iyayenmu. Kirista ba ya lasfika a kan mota yana zagin shehunanmu da iyayenmu. Saboda haka idan suka zama su bi kawai sai ɗan Izala, to za mu zaɓi nan ya kada ɗan Izalan nan mai zagi Tijjani. Ni abin da na ce kenan. Ban kama sunan Shekarau ko sunan Jonathan ba. Na ce ga a zaɓi Kirista akan a zaɓi ɗan Izala. In Shekarau ɗan Izala ne, to haka yake. Ba zagi. Kuma yanzu za a sa muku wata murya ta Gumi wanda ya ce gara Kirista da ɗan ɗariƙa. Bari a sa muku muryar yanzu.
فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
To, wannan hukunci za ku iya ganewa wa Kirista da ɗan ɗariƙa. Da nan kana auren mace Kirista, amma ba ka yi auren mace ɗan ɗariƙa. Ba shi ne shi ba. Kun gane? A'a, ita ai in ta balaga ba ta yi ba, ai musulma ce. Haka ne in yarinya ba ta balaga ba, musulma ce. In ba ta yi ba, shi kenan. Kun gane?
Ya sake maimaitawa.
Ya faɗa
Ya faɗa.
An ji ya faɗa? Ya ce gara Kirista da ɗan ɗariƙa, ko ba haka Gumi ya ce ba? A to, Gumin kansa ya ce gara Kirista da ɗariƙa, bai faɗi hujjojinsa na muninmu. Ni ko na hujjojinmu na fifita kafiri akan ɗan Izala. Bai san in ya ga musulmi ke kirana, in ya ga uba musulmi yake kiransa, da zai ga uwata da musulma ke kiranta, amma ɗan Izala ko ya ga uba na ya yi sallah, ko ya ga uwata ta yi sallah, ko ya ga na yi sallah, kafirai suke kiran mu. Kirista bai san Tijjani na ba ko Shehu Ibrahim nawa balle ya zage shi, bai san ɗariƙa ta balle ya zage ta. Kirista bai ɗaura lasfika a coci yana zagin mu, yana zagin shehunanmu. Kirista bai ɗaura lasfika a mu yana yawo yana zagin mu, yana zagin shehunanmu. Saboda haka muka zaɓi mu zaɓi Kiristan don ya kada ɗan Izala a rage shi. Ban kama su Karau na kaza kaza ba. Salamu alaikum. To jama'a, in akwai tambayoyi to, saboda lokacin sallah yayi, abin da muke na saboda sallah muke yin sa.